Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Nusaiba M Sani, wacce kuka fi sani da Maman ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Na kasa haƙuri da danne maganganun Galadima. Hakan ne ya saka ni yanke shawarar tambayar Munubiya ko ta sani. Sai da muka yi shirin barci duk da share ni da take. Na dai danne nawa fushin na zauna kusa da ita tana shayar da Minat da ta tashi. Kan yarinyar na shafa sannan na ce, "Munubiya, in tambaye ki mana please." Kamar ba za ta kula ni ba sai kuma ta kalle ni ta ce, "Ina sauraron ki." Ajiyar zuciya na ina gyara zamana na ce, "Don Allah idan namiji ya ce gonarsa me yake nufi?" Jim ta yi alamar tunani, ta kwantar da Minat tana faɗin, "Matarsa." Da mamaki na kalle ta, yayin da wani sanyi ya ratsa raina, amma na danne. Ta katse ni da faɗin, "Munubiya, ki fito ki sanar min abin da ke faruwa. Kin san ba na son kwana-kwana. Sirrinki ke da mijinki ne kawai a rayuwa ba zan so sani ba, domin Allah ya haramta buɗe wannan. Sai kuma yankin sirrinsa na rayuwa, wanda ya yarda da matarsa ne kawai zai sa ya faɗa mata. Shi ma wannan ki riƙe masa shi. Amma Munaya, na fuskanci har yanzu babu daidaito tsakaninki da mijinki. Duk da kin sanar min da manufar aurenku, na zata darajar zuri'ar da ta shigo tsakiyarku zai kawo muku kusanci, ku manta da wani auren contract. Duk da na fahimci mijinki jinin mulki na yawo a jikinsa, danne abu a rai da basar da shi tamkar jinin jikinsa yake. Ke kam na san halinki, mutum ce mai son a damu da ita, sannan a nuna mata komai a aikace da furucin baki. Ke ma da naki jin kan wanda ban san gidan uwar wa kika samo shi ba. Amma me ke wakana a duniyar aurenki? Me kuma kuke shiryawa ke da surukarki?" Shiru dai na kasa magana don ban so fitar da wannan sirrin ba har zuwa lokacin da Moma ta bani. Duk da ni ma rashin sanar ma 'yar uwata yana damuna. Dan ba mu taɓa ɓoye ma juna ko a kan aurena daga baya kasa daurewa na yi na sanar mata, duk da na ɓoye mata ne saboda gargaɗin da Baba Mai Kanwa ya min. Kwanciyarta ta yi tana cewa, "Idan kin ga ba za ki iya faɗa ba ki bar abinki ya ta cinki, daga ƙarshe idan kika rubta auren ya tsinke ke kika sani. Kin san dai mene ne wannan gidan da irin mutanen cikinsa. Dama kullum burinsu kenan." Idona cike da ƙwalla na kamo hannunta. "Ki yi haƙuri sweetheart, tashi mu yi magana." Munubiya ta yi kamar ta share ta sai kuma ta tashi tana share mata hawayen da ke bin fuskarta. Ta gyara zamanta tana faɗin, "Wato Munubiya, abin da ya sa kika ga ina ta ɓoye miki shine ban san manufar mahaifiyarsa ba kai tsaye. Ni dai bayan ta bani tarihin masarautarsu, ta kuma roƙe ni na ba wa Galadima gudunmawa wajen saka idanu a kan motsin kowa da zai mu'amalance ni. Abin da ta lura shi ne ya fi mai da hankalinsa ne ga maƙiyan waje, gani yake kamar a masarautarsu babu mai iya cutar da shi. Ta ce min Galadima ba shi da yarda ko kaɗan, sannan mutum ne mai zama a kan ra'ayin kansa. Tanƙwara sai ita da baya iya bijire ma umarninta. Na damu da gaske ƙwarai Munu, don rayuwa da irin mai wannan halin yana da wahala, musamman mutum mara yarda. Wallahi na daɗe a gidan nan bai bar zargin an turo ni na cutar da shi ba ne. Sai da Moma ta fara koya min dabarun zama da shi. Ta ce na daina jin tsoronsa, in har ya faɗa min magana na daure ma zuciyata na dinga maida masa martani. A taƙaice dai nake masa tsiwa. A lokacin da ta yi min wannan maganar abin ya ban mamaki. Yaya uwa za ta ce a ringa ma ɗanta rashin kunya ko rashin raga masa? Ke ma kin san ba wai ba zan iya ba ne ba, amma yana min matuƙar kwarjini. Ban san ko me yasa ba nake jin shakkarsa a zuciyata. Har gobe idan ya min abu zan maida masa martani, wallahi sai na dage saboda tsoro. Sai da zaman mu ya ɗan fara nisa ne na fahimci abin da take nufi. Inda ba na nuna masa ba ni da tsoro zan sha wahalar zama da shi. Sannan ba zai taɓa aminta da ni ba ya saki jikinsa. Zai ta ɗauka ta ne a 'yar leƙen asiri don babu abin da ya tsana irin ka ringa masa abu kana nuna tsantsar biyayya da kwantar masa da kai. Shi a wajensa ka zo cutar da shi ne kawai. Maganar zuwa na wanka ita ce ta dage a kan sai na zo. Sannan ta ce duk zuwan da zai yi wajena na nuna masa cewa ni fa ba zan koma gidansa ba.
Don ba zan iya da halayyarsa ba. Ta dai nuna min dukkan dabarun da zan bi na dinga zungurinsa da zancen. To ni wallahi ban fahimci manufarta ba. Tunda na san babu ma wanda ya san mafarin ginin auren namu, daga ni sai shi, sai kuma ke da na sanarwa. Yau kuma na masa zancen rabuwarmu da nuna masa zan shayar da su Abdulrahim ne na wata 6 na yi aurena ni ma. Shi ne fa ya hau kaina da bala'insa. Wai babu wawan da ya isa shi ya ƙetare gona wani ya ko raɓe ta. Ko da kuwa a ce gonar ta jingina ce. In kuma hakan ta faru, ko bayan numfashinsa bai yafe ba. Munubiya ta zaro ido waje don mamaki, sai kuma ta tuntsire da dariya har da riƙe ciki. Ga lalanai ina kallon ta don ni ban ga abin dariya a nan ba. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta zauna da kyau tana faɗin, yi haƙuri sweetheart, wallahi mijinki ne ya bani dariya. Amma anya kuwa mahaifiyarsa bata san manufar aurenku ba? Ta ina za ta sani Munu? Shi dai wallahi na san ba zai faɗa ba. Dan na kula yana da masifar zurfin ciki. Balle ya san abin da ya yi ba mai kyau ba ne tunda al'adarmu da addininmu hakan ba tsarinmu ba ne. Na daɗe ban iya fahimtar matsalarsa ba, sai kuma na yi ta tambayarsa ya min banza. Sai daga baya ne na rinƙa neman dabarun samo kansa har ya sanar min da damuwarsa. Eh, ban ƙi ta taki ba, amma a ganina ko shi bai faɗa mata ba kina ganin Muftahu ba zai faɗa ba? Ni fa tun pills da ya zuba muku na fara zargin anya ba da kyakkyawar niyya ya haka ba. Kai Munu, Allah bana tunanin haka. Gani nake kawai ita ma da tata manufar. Dan ba ta son halayyarsa ta shiru-shiru ɗin nan da ƙuntata kansa da yake akan yawan damuwa ko don ciwonsa. Dan ta ce min ciwonsa na yawan motsawa a baya saboda yawan shiga damuwa da yake yi. Ga shi bai yarda kowa ya san matsalarsa ba saboda tsatstsauran ra'ayinsa. Ita kuma ba ta son, dan a baya yanda kika ga Sauban ƙaninsa da faran-faran haka shi ma yake. Amma tun da ya fahimci me ya kwantar da mahaifinsa sai ya canza musu gaba. Maganar ma sai ya ga dama idan ka yi yake amsa maka. Abin da na lura yanda kuma wannan abin ya riga da ya zame masa jiki gaskiya. Duk na fahimce ki Munaya, amma abin da na lura kamar wata alaƙa mai ƙarfi da kusanci take son ginawa tsakaninki da shi. Dan babu wata uwa da za ta sa matar ɗanta ta rinƙa ma yaronta rashin kunya. Ita kuwa ta san halin ɗanta ciki da bai, tana da dabarun da za ta ɗora domin shi su ƙayatar da shi har ya rinƙa kallon ki a matsayin mata ba auren wucin gadi ba. Dukkan maganganun da ya faɗa miki ɗazun wallahi na mutum ne mai nuna tsantsar kishi. Allah ma ya so ki da baki zo da kumburarriyar fuska ba wallahi. Ta ƙare maganar da sanya dariya. Harara na zuba mata ina faɗin, ni kuma kamar wata sokuwa sai na zauna ya dake ni. Dan ma gaskiya shi ba mutum ba ne mai yawan saurin hannu, sai dai ƙasaita da shariyar tsiya. Kai ta magana yayi tamkar bai ji ka ba. Yo sweetheart, ai mulkin kenan ko? Wannan shi ne ake kira sarautar. Idan ba shi da wannan izzar da ƙasaita, lallai bai cika jinin basarake ba. Shi nashi ai da sauƙi, tunda ya san darajar ɗan adam. Amma lallai ki gode ma Allah da samun suruka irin wannan. To amma ke kina son sa yanzu? Hararta na yi na zame na kwanta ba tare da na ba ta amsa ba. Ta ɗaka min duka a cinya tana faɗin, munafuka, ke ma son shi kike. Wannan jan ajin naku duk shi ke cutar ku. Shi mulki ya hana shi ya faɗa, ke shegen jan aji ya hana ki ki nuna masa. Ba sai ku yi ta yi ba har yaranku su taso su gan ku a haka. Baki na murguɗa mata ina sosa wajen da ta dake ni, dan na ji zafi. Cikin harara na ce, ai ba a haifi namijin da zan fara furta masa ina son shi ba. Ko da a ce son nasa zai halaka ni ne. Ke duk taurin kai da muskilancin ya Marwan, in ce sai da ya ce yana son ki sannan kika amsa masa. Sai ni kike son na zubar da tawa darajar? Salon ma ya ɗauka kwaɗayi ne ya saka ni hakan? Zai ruɓe kuwa in har jira yake sai na ce Samir ina son ka. Ban ƙi idan na ga zan iya na bi ka ta wata hanyar ba. Amma shi da ya ce auren contract shi ne zai dawo ya gyara kuskuren da ya yi da kansa. Shi ya sa nake son canza masa tunaninsa ta hanyar tunatar da shi ya san mace tana da daraja. Ba a saka ta lokacin da aka so sannan a yi tunanin cirewa lokacin da aka yi niyya. Wanda bata san darajar kanta ba ce za ta amince da hakan. Ni kuma ba na cikinsu don ba auren kwaɗayi na yi ba. Munubiya ta yi dariya tana jinjina min. Ya yi kyau gimbiya matar sarkinmu mai jiran gado. Wallahi kin burge ni. Don wannan shi ne kima. Amma dai a sassauta ma Galadimanmu.
Dan na ga alama shi ma faɗar ce kawai mai wahala a harshensa, amma me zai hana mu bi wasu dabarun don buɗe bakinsa? Babu wasu dabaru da za mu bi, sweetheart. Dan ni dai ba zan bi ta hanyar talla da jikina ba a gare shi don ya so ni. Ran da na tsufa fa, kyawun jikin ya ɓata ko na nakasa, ba zan bi ta yaudara ba ko wani kwarkwasa. Ran da ya ga wadda yake so tsakaninsa da Allah fa, komai zan masa ba zan birge shi ba. Dan soyayya ta gaskiya daban take, ba ruwanta da kyau ko ƙyale-ƙyale. Zan dai iya kyautata ma zuciyarsa domin dukkan zuciya tana son mai kyautata mata. Amma son gaskiya nake son mijina ya min, ba na ƙyale-ƙyalen duniya ba. Ko tsufa ya kama ni ba zai bar sona ba. Ko nakasa ta kama ni ba zai bar sona ba. Ko babu dukiya tattare da shi ba zan guje sa ba. Idan ciwo ya kama ni ko ya kama shi, za mu tattali juna saboda tausayi da rahamar da ke cikin auren da soyayyar gaskiya. Da soyayyar gaskiyar da muke ma juna, ko kishiya ya tashi min, na san son gaskiya yake min, ba zan taɓa saka kaina a matsananciyar damuwa ba. Tunda ina da yaƙinin a kan son gaskiya yake min, ba zai taɓa tozarta ni ba, sannan ban isa hana shi ya so matarsa ba don ni yana so na. Na fi son a min komai tsakani da Allah ba da yaudara ba, ke ma kin sani. Da haka mu yi ta yi, in har bai gaji ba ni ma ba zan gaza ba. Duk mace haka ya kamata ta san darajar kanta ta kuma yi abin da mijinta zai so ta son gaskiya muna. Wannan ƙarancin soyayyar ta gaskiya da muke fuskanta a yanzu shi ne ke yawan ruguje rayuwar aure. Mafi yawan mazan sukan so mace ne domin wata halitta ta jikinta. Da sun samu nutsuwa da ke, shi kenan haskenki ya disashe a idanunsu. Wasu kuma matan mai dukiya ne hangensu ko kyau, da zarar mijin ya zo babu sai ki ga wuta ta tashi, ko kuma ba shi da shi dama duk ƙarya ne. Da kin je ba ki ga abin da kika aure shi don shi ba, babu sauran zaman lafiya kuma. Gaskiya muna cikin matsala, yadda taron biki yake a wannan zamanin kawai ya isa ruguza dukkan albarkar aure. Amma ni da za ki ji ta tawa, tunda shi ma yana son ki, ku bar wannan ɓoyewar mana. Munu, idan fa bai canza ba ni ma ba zan canza ba. Bakinsa da ya furta shi nake so ya gyara da kansa. Lallai to sai ki yi ta ɓoyewar. Idan ya nemi kashe ku duk za ku fiddo shi kowa ma ya ji. Ai na ma gode ma Allah da Maftahu. Dan ta silarsa Allah ya muku da baibayi da yaran nan. Ubangiji sarkin hikima kenan. Na ga wanda zai iya bar ma wani ai. Banza na mata na yi kwanciyata har ma barci ɓarawo ya sace ni. Munubiya ta ɗauki wayar Munaya tana murmushi. Ta yi abin da za ta yi ta ajiye mata abarta ita ma ta kwanta. Galadima da ke ta juye-juye a gado abin duniya duk ya ishe shi. Sai jan tagwayen tsaki yake yi. Ya kalli wayarsa da ta yi alamar shigowar saƙo. Har zai share dai sai ya kasa, don numbers ɗin cikin wayar duk masu muhimmanci ne. Jawo wayar ya yi danna ta kawo haske. Hoton 'yan uku ya bayyana a screen ɗin. Sai da ya ɗan jawo second yana kallon yaransa sannan ya buɗe message ɗin. Ganin wadda ta turo saƙon sai mamaki ya kama shi. Munayar da in har ba shi ne ya kira ta ba, ba ta taɓa ɗaukar waya ta kira shi ba ita. Amma yau ita ce har da message. Duk da bai yi tunanin samun mai daɗi ba, haka ya buɗe dai ya san bai wuce maganar da ta damu mutane da ita ba. Ina fatan ka koma gida cikin aminci da farin ciki. Yaranka na maka fatan alkhairi da addu'ar samun kyakkyawar nutsuwa mai tarin haƙuri. Ya daɗe idonsa a kan wayar yana kuma bitar saƙon. Bai san murmushi ya suɓuce masa ba, wato ma yaransa ba ita ba. Kai jan ajin yarinyar nan ya yi yawa. Da a ce a gidan sarauta ta fito lallai bayi da hadimai sun ga ta kansu. Ya ajiye wayar yana gyara kwanciya, ji ya zuciyarsa ta yi sakayau. Dandanan barci ya ɗauke sa. Dama bidiyo call ya yi da su Moma, don tun bayan da ya sauka bai kuma kiransu ba saboda yau yana busy. Ga tunani sun ma kansa yawa. Munaya ta gama saita shi ya ɗan samu nutsuwa, amma shi ne ta kuma hargitso shi da abin da zuciyarsa ba za ta iya ɗauka. Washegari, Munaya dai ba ta san menene ya faru ba. Dan Munubiya goge saƙon ta yi bayan ta tura. Da safe kuma ko alamar ta yi wani abu ba ta nuna ma Munaya ba. Wajen tashin hantsi sai ga Anty Salama ta zo. Cikin farin ciki duk suka maƙalƙale mata. Ta riƙe baki tana faɗin, "O ni Allah ya bani 'ya'yan da ba su san sun girma ba." Innarmu ta ce, "Wallahi kuwa Salama, ba ki more ba kam." Laraba dai tana ta musu dariya. Kayan gyaran jiki na musamman Anty Salama ta kawo musu. Ta kuma bi su da gargaɗin wallahi kowa ta zage ta yi.
Har da roƙon Laraba ta saka musu idanu don Allah. Gaba ɗaya a gidan ta ma yini, hakan ne ya ɗauke wa Munaya damuwar da ta tashi da ita. Tun da ya dawo sallah ya koma barci saboda jiya bai wani samu yin isasshe ba. Wajen 10 ya farka, brush kawai ya yi ya zo ya zauna yana haɗa wasu takardu. Sosai aikin ya ɗauki hankalinsa saboda muhimmancinsa. Sauban da tun ɗazun ya shirin tafiya ya gaji da jiran fitowar Galadima. Don haka ya zo ya yi masa knocking. Don yana son biyawa wajen Munaya kafin ya wuce. Galadima da ke zaune bakin gado ya baje takardu yana kuma rubutu a jikin wasu. Ya ɗaga kai ya kalli kwamfuta ɗin da ke hasko masa dukkan CCTV cameras ɗin sashin nasa. Ganin Sauban ne sai ya ɗauke idonsa ya ce ya shigo. Zama Sauban ya yi saman stool ɗin mirror ya gaida Galadima, hankalinsa na kan aikin da yake ya amsa. Ya ce dama ka tashi? Wallahi yaya tun ɗazun na tashi, na ga baka fito ba ne ba. Ga shi ina son kafin na wuce na biya na gaida Anty Gimbiya, na ga my triple kuma. Galadima bai ce komai ba sai haɗe takardun gabansa da ya shiga yi. Sauban ya matso bakin gadon yana ta. Sai da suka gama tsaf ya shirya su cikin wani ƙaramar briefcase. Sannan ya kalli Sauban da ke zaune. Miƙo min system ɗin can. Sauban ya ɗan maraice fuska cikin tausayawa ya ce, haba ya Sam, ka ɗan huta mana. Da mamaki Galadima ya ce, to idan na huta kai ne za ka min aikin? Girgiza kai Sauban ya yi alamar a'a, ya tashi ya ɗauko masa. Karɓa Galadima yana girgiza kansa saboda ganin yadda Sauban ke ta ɓata fuska. A zuciyarsa ya ce ba za ka fahimta ba yaro. Ba tare da sake kallonsa ba ya ce, yanzu me kake buƙata kenan? Ya Sam, kuɗin wajena fa ba su da yawa. Hmm. Galadima ya faɗa hankalinsa a kan aikinsa ya ce, ai kai dama ba ku iya tausayin kuɗi ba kai da Samha. Mutum ya rasa uwar me kuke saya. Ka je zan turo maka. Dan yanzun kam ni ma buƙatar kuɗin nake yi. Ga shi sun yi cak. Na san kuma daga Inno har Fafi idan suna da shi, baka za su yi. Shi kenan yaya. Amma don Allah ko kaɗan ne. Ka duba cikin kayan da na cire maybe ka samu. Yawwa ya Sam ɗinmu, Allah ya ƙara girma. Galadima dai bai ce komai ba ya kwaso kuɗin duka yana faɗin na kwashe duka. Kai kawai Galadima ya ɗaga masa. Sauban ya zo ya rungume Galadima ta baya yana godiya sannan ya sake sa. Murmushi Galadima yana faɗin Allah ya gyara ka Sauban. Amin yayana, Sauban ya faɗa cikin dariya. Sun yi sallama ya tafi akan cewa shi ma sai ya zo ya kuma gaida su. Munaya ta ji daɗin ganin Sauban, sun ɗan taɓa hira sannan ya mata sallama ya tafi. Tana shaida masa ya gaida mata su Inno da kyau. Har ƙofar gida ta rako shi duk da dai bata fito ba iyakarta jikin gate. Sai da ya shiga mota sannan ta koma ciki tana mai jin ƙaunar ahalin Galadima har cikin ranta. Galadima na shirin fita kira ya shigo wayarsa, sai da ya gama ɗaura belt ɗin da yake yi sannan ya matsa gaban gadon ya ɗauki wayar. A daidai lokacin kiran ya kuma shigowa. Ganin sa Isa sai ya ɗaga. Ko gaisuwa ba su yi ba ya ce, yallaɓai, ka ga kuwa aika-aikar da ake neman mana? Aika-aika kuma ta me? Tabbas an saka wani ya maka kutse cikin kwamfuta. Na zata ma ka gani. Gaban Galadima ne ya faɗi babu shiri ya yanke wayar. System ɗinsa ya jawo ya zauna bakin gadon, inna lillahi ya shiga ambata. Zufa na tsatstsafo masa saboda abin da ya gani na shirin faruwa. Bai saka security a matakin farko ba. Saurin sakawa ya duk da ya san babu tabbacin zai iya dakatarwa. A hakan kawai da ya yi. Ya ajiye laptop ɗin yana miƙewa da hanzari. Saurin ɗaukar rigarsa ya yi ya saka yana saka buttons ɗin a tsananin hanzarce. Haka dai ya ƙarasa shirin a gaggauce. Ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fito babu gaisuwar wanda ya amsa. Hannu kawai ya ɗaga musu ya nufi mota ya shige da kansa ya ja ya fice daga masarautar. Wanda ya tafi kiran sarkin mota suka iso tare, duk mamaki ya kama su. Yau Galadima da kansa ya ja mota, anya kuwa lafiya? Ganin wannan ba zai musu ba sarkin mota ya shiga mota shi ma ya bi shi. Yana tuƙi suna waya da Vijay abokin aikinsa na Indiya. A haka ya iso gidansa da ke bayan gari. Kusan lokacin ɗaya suka isa da sarkin mota. Ganin Galadima zai fita ya buɗe gate da kansa, shi sai ya kashe motar da yake ciki da sauri ya fito ya zo ya buɗe masa ya shige. Bai bi sa ba tunda alhamdulillah ya ga dai inda ya zo. Maybe kuma baya buƙatar kowa a wajen ne shi yasa ya buƙaci tahowa shi kaɗai. Wani ɗaki da ke cikin bedroom ɗin gidan ya buɗe ya shiga. Ba za ka taɓa tunanin akwai ma ɗaki a wajen ba.
Da ‘'yar ƙura a ɗakin, amma hakan bai damu Galadima ba a yau. Ƙyallen da aka rufe kujeru da computers ɗin ɗakin ya shiga yaye. Da sauri ya fito zuwa can bayan ɗakunan, ya ɗan yi ajiyar zuciya saboda ganin gen ɗin gidan akwai fetur, da yake ya ɗan zazzo gidan kwanan nan. Tadawa ya yi ya kuma komawa cikin gidan. Ya kunna komai sannan ya zauna a kujerar. Medical eyeglasses ya saka, idanunsa ya yi jazir saboda ɓacin rai. Duk jijiyoyin kansa sun mimmiƙe, haka ma gashin jikinsa. Kallon farko zai tabbatar maka ran maza ya ɓaci, kuma a yayin da yake sarrafa computers ɗin. Abin da ke kunnensa kawai na ga ya danna, yana yin kwatancen ɗakin da za a same shi. Mintuna 3 tsakani sai ga Sir Isa da Baffi sun shigo. Sai kuma ga Sauban wanda har sun ɗauki hanya Muftahu ya kira shi akan ya dawo. Dole ya dawo masarauta, shi ne suka fito shi da Muftahu. Sir Isa da Sauban duk zama suka yi, Galadima na sanar musu abin da za su yi. Gaskiya shege ne guy ɗin nan yallaɓai. Wallahi ya san kwamfuta. Ka ga fa yana neman lalata mana dukkan security ɗinmu. Hankali tashe Sir Isa yake magana. Sauban kam har ƙwalla ta cika masa ido. Galadima bai ce komai ba, aikinsa yake iya iyawar ƙarfin zuciya da na ƙwanji. Sai Baffi ya ɗan bubbuga kafaɗar Sauban yana faɗin, ka kwantar da hankalinka Sauban. Insha Allahu ba za su ci nasara ba. Ka ci gaba da yin komai a nutse kai dai. Sauban ya kaɗa kansa yana share hawaye. Galadima da ya zufa sharkaf ya kalli Sir Isa. Ya riga da ya ci ƙarfinmu kafin mu zo. Ƙofa uku ne kacal ya rage masa buɗewa ya samu dukkan komai. Abin da za mu yi mu buɗe masa sauran kawai. Bayan ya shiga ciki insha Allahu ina da wata dabara. Muftahu ya ce, amma ranka ya daɗe, hakan risky ne gaskiya. Idan kuma shi yana da plan akan hakan fa? Gaskiya ka faɗa Muftahu. Amma hakan shi ne kawai hanya mai sauƙi da za mu bi. In har muka bari har ya buɗe da kansa, lallai zai lalata komai ne. Don wannan shi ne shirinsu. Sir Isa ne mai maganar. Galadima ya danna abin kunnensa yana faɗin, BJ, mu ba shi dama kawai. A lokacin da ya shiga kai kuma ka tabbatar da ka zuƙe dukkan nasa shirin. Ga wata akwati nan da yake yawo da ita a bayan handle ɗin kwamfuta ɗinsa. Kar ka taɓa ta don makirci ne ya shirya a ciki. Muna yin kuskuren taɓawa labari zai sha bamban. Alex ya yi gaggawar haɗa min sabbin security mu ga ko za su ja hankalinsa can. Ga hoton yarana nan zan ɗora masa. Da su zai yi amfani don dole ne mu kauda masa hankali. Ya san me yake yi sosai. Ok, mu je zuwa kawai. BJ ya amsa a hanzarce. Da sauri Galadima ya maida kallonsa ga Sauban yana faɗin, da kaje duk ka ɗauki su Amatul Rahman ne? I yaya, duk na ɗauke su. A lokaci ɗaya ko daban-daban? Na ɗauke su lokaci ɗaya, na kuma ɗauki kowa shi kaɗai. Alhamdulillah, taso nan. Tashi Sauban ya matsa inda Galadima yake. Wani glass Galadima ya tura masa ya ce, ɗora duka hannayenka a nan mu gani. Ɗorawa Sauban ya yi bayan ya taɓa wani farin abu da Baffi ya bashi. Shatin hannun yaran suka bayyana. Da yake ya yi musu wasa sosai, amma kuma hakan ba zai gamsar ba. Daga can Alex ya ce ba zai yi ba, dole a kawo yaran. Shi ma Galadima ya tabbatar ba zai yin ba. Sai hankalinsa ya kuma tashi. Yaran sun yi ƙanƙantar da za a fito da su daga gida. Muftahu ya ce, ranka ya daɗe, bara kawai na je na kawo su, ina ga zai fi sauƙi. Baffi ya ce hakan shi ne kawai daidai sai dai ba Baffi ya ce hakan shi ne kawai daidai, sai dai ba kai ya kamata ka je ba. A kira mahaifiyarsa, a ba wanda zai iya ɓadda bamanni wajen kawo su. Ku rinƙa tunawa su ma fa idonsu na kan kowane motsinmu a yanzu. Shi ya sa tun a jiya na yi ma Samir hannunka mai sanda a kan hakan. Galadima da ya zuba ma computers ɗin ido kawai yana kallon ɓarnar da ake shirin masa. Ya miƙe tsaye yana faɗin, Muftahu, ka kira mai taxi ɗin nan ya je inda ya taɓa ajiye ta. Za a kawo masa yaran. Fitowa ya yi daga ɗakin yana ƙoƙarin neman lambar Munaya ya kira. Bugu biyu Munubiya da wayar ke hannunta ta ɗaga tana manna wa Munaya wayar a kunne. Bai amsa sallamar ta ba ya ce, yanzun nan ki ba ma Innaro da Laraba su Abdulrahim su fito bakin layinku, akwai mai taxi zai ɗauko su. Cike da mamaki Munaya ta ce, yallaɓai, ban gane ba. A tsawace ya ce, ba sai kin gane ba, dalla malama ki ba su, kar ki ɓata min lokaci. Sosai Munaya ta tsorata da tsawar tasa, kaɗan ya rage wayar ta suɓuce mata. Ta dai yi azamar riƙo ta. Ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarninsa, duk da hankalinta bai kwanta ba da hakan.
Yadda ya ce a yi haka ta yi, Innaro da Laraba na fitowa suka samu mai taxi yana jiran su. Cikin mintuna ƙalilan suka iso. Muftahu da Sauban suka zo suka karɓi yaran, aka bar su Innaro a mota za su jira. A kan wani abu aka ɗan ɗora su da hotonsu ya fito a kwamfuta ɗin sai a cire su. Su duka duk aka ɗaɗɗora su, sannan su Muftahu suka mai da su wajen su Innaro aka koma da su. Su dai duk mamaki ya cika su akan me ya faru. Ba su da mai ba su amsar wannan lamari. Bayan su Galadima sun tura ma su Alex hotunan yaran, sai duk suka koma gefe suka zuba ma kwamfuta ɗin ido. Sauran lamarin sun bar ma Ubangiji. Suna kallo wancan ya shige inda yake so bayan sun ba shi dukkan dama. Tashin hankalin Galadima shi ne mutumin lalata komansa yake son yi, ba wai ɗauka ba. Idan da a ce ɗauka ce hakan mai sauƙi ne. Ƙiris ya rage wancan ya cin musu, Galadima ya lumshe idonsa, zuciyarsa na ƙuna, yana ambaton sunayen Allah. Abin da ya ɗauki tsawon shekaru yana tanadin su ga wani banza zai goge su cikin second. Hakan ya tabbatar masa da Harun ne ya ba da wani yanki na sirrinsa, saboda ya san abubuwa da yawa akan ayyukansa. Sauban ma ƙasa ya yi da kai yana hawa. Shi kenan dukkan hujjojinsu da suke ganin zai sa su samu a hukunta masu laifi sun tafi. Baffi da Sa'isa da Muftahu ma duk jikinsu ya yi sanyi, kowa sai zuciyarsa ce ke bugawa. Sauban ya ce, "Ya Sam." Galadima ya tashi zaune sosai yana buɗe ido da kallon Sauban ba tare da ya amsa ba. Sauban ya ce, "Ya Sam, me zai hana mu gwada dabarar kashe computers ɗinsu? Ka ga saƙon 30 kawai ya rage ya cimma burinsa." Ajiyar zuciya Galadima ya sauke, murya a sarƙe ya ce, "Sauban, abin da ya rage mana ya yi kaɗan wajen yin hakan, kuma za mu iya kuskuren da komai zai goge ɗin da kanmu. Ku bar sa kawai ya yi yadda yake so." Katse shi Baffi ya yi da sauri, "Samir, mu gwada ɗin kawai, maybe a samu dacewa." Ba don Galadima ya yi tunanin samun nasara ba ya tashi zaune jiki a sanyaye yana dannawa. Sauban ya kuma faɗin, "Yaya, please ka yi da yaƙini, saura 20 second fa." Tamkar Sauban ya yi ma Galadima allura ne ya fara komai cikin hanzari, yayin da Sa'isa ke taimaka masa. Muftahu da Baffi dai 'yan kallo ne don ba su san komai dangane da wannan harkar ba. Saura saƙon ɗaya ya rage Galadima ya samu damar kashe computers ɗinsu da na waɗancan. Su da ke murnar samun nasara duk sai suka yi tsit, su Galadima kuma Sauban ya sanya ihu. Hararsa Galadima ya yi yayin da su Baffi suka yi dariya. Duk da suna addu'ar samun nasara hankalinsu bai kwanta ba. Don sai an kunna computers ɗin zuwa wani lokaci idan an tabbatar da samun nasara sannan. Hankalin Munaya bai kwanta ba sai da ta ga su Innaro sun dawo ƙalau. Babu kunya ta yi ta ɗaukar yaran tana jujjuyawa wai ko za ta ga wani abu da aka musu, sai dai kuma ba ta ga komai ba. Baffi ya kalli Galadima da ya yi shiru ido a lumshe ya ce, "Samir, dole ne fa komai ya zo ƙarshe yau. Ka bi ta hanyar da ka tsara domin zuwan Sani gaba ɗaya. Daga baya sai mu ci gaba da neman kyamara. Don na tabbata ba za su haƙura ba, shi ya sa tun a jiya na sanar maka." Galadima ya jinjina kansa ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Insha Allahu komai ya zo ƙarshe Baffi. Safiyar gobe za ku tashi da jin yadda ta kasance. Nurain yana hanyar dawowa. Za mu tafi matakin ƙarshe yau." A tare suka haɗa baki wajen addu'ar Allah ya ba da nasara. Galadima ya amsa a kan leɓɓa da amin. Duk da dai sun bar komai a halin ƙila waƙala haka kowa ya fito jiki a sanyaye. Baffi da Sa'isa suka wuce, Galadima ma kallon Sauban ya yi da ya zuba uban tagumi. Ya ɗan murmusa yana faɗin, "Haba autan Moma, meye kuma na damuwar haka? Ka tashi ka wuce kawai kar yamma ta yi." Shagwaɓe fuska Sauban ya yi yana kallon yayansa ya ce, "Please ya Sam, ka bar ni sai gobe, sai na wuce insha Allah." Galadima ya shiru alamar tunani sai kuma ya girgiza kansa, "Mm Sauban, ka wuce yau, don goben nan akwai risky." Kamar Sauban ya tambaya dai amma ya shiru, ya san halinsa, mawuyaci ne ya sanar masa. Don haka sai ya amsa da to kawai. Ba don ya so ba ya musu sallama, shi ma direba da zai kai sa ya ɗauke sa suka tafi. Ajiyar zuciya Galadima ya sauke, zuciyarsa na ƙuna da tsantsar damuwa. Tausayinsa ya kama Muftahu da ke zaune, shi ma ya yi shiru, damuwa da tausayin ɗan uwan nasa fal ransa. Gaba ɗaya zuciyar Munaya ta kasa sukuni game da yadda ta ji muryar Galadima. Tunda kuma aka maido yaran sai ta kasa zaune ta kasa tsaye. Munubiya dai da innarsu duk sun Duk suna hankalce da ita kamar Munu za ta share ta sai dai ta mata magana. Ni kam a ganina da wannan zagaye-zagayen da kike ta yi, sweetheart, ai gara ki kira shi ki san damuwarsa, ko ma ladan kwantar masa da hankali kya samu. Munaya da ke kwance a kan gado ta kifa Minal saman cikinta da ta yi barci ta kalli Munubiya, amma sai Munu ta basar tamkar ma ba ita ta yi maganar ba. Ajiyar zuciya Munaya ta sauke yayin da Munubiya ta tashi ta ma yi ficewarta daga ɗakin duka. Har ta fice Munaya na bin ta da kallo. Sai da ta bar ganinta sannan ta janye idonta a ƙofar tana ci gaba da shafa bayan Minal. Shawarar zuciyarta take ci gaba da ƙarfafa mata shawarar 'yar uwar ta addabe ta da ƙawato mata Galadima a damuwa da alƙawarin da ta yi ma mahaifiyarsa. Kasa daurewa ta yi saboda tausayin ahalinsa da shi kansa da ya kama ta. Ta jawo wayar tana lalubo lambarsa duk da ƙirjinta na dukan goma-goma na tsoron tsawar da ya mata ɗazu da yadda suka rabu jiya. Haka dai ta dake ta yi dialing lambarsa. Galadima suna zaune cikin halin shiru da neman mafita a zukata shi da Muftahu kira ya shigo wayarsa. Sharewa ya tamkar ma bai ji ba. Ganin za ta tsinke Muftahu ya taso ya picking da sauri. Ganin mai mata ya san dai Munaya ce. A kunne ya saka masa Galadima ya buɗe jajayen idonsa ya kalle sa. Muftahu ya masa alamar please da fuska. Bai ce komai ba ya karɓi wayar yana mai da idanunsa ya lumshe. Muftahu kuma ya fice abinsa. Munaya ta yi shiru ta kasa magana kamar yadda shi ma ya ƙi cewa ƙala. Sai sautin ajiyar zuciyarsa take jiyowa kaɗan-kaɗan. Daurewa ta yi ta ce, "Assalamu alaika." Duk da ya san ita ce sai da ya ji sanyi a ransa don ita kaɗai ce ke masa haka a waya ya jure. Sai da ya ɗauki wasu seconds kafin ya amsa sallamar. Yadda ya amsa sallamar kawai ta tabbatar akwai matsala. Cikin aro jarumta ta ce, "Ranka ya daɗe, barci kake yi?" Ya ɗan murmusa a zuciyarsa ya ce, "Yarinyar nan akwai wayo." "Mm," ya faɗa a sanyaye. Ganin ta fara samun dama sai ta kuma saita muryarta ta ce, "Ɗan gatan Abi, to me kake yi ne haka? Na ji muryar taka can ƙasa." Zamewa Galadima ya kwanta cikin kujerar, yanzu ma tamkar ba zai amsa ba. Sai da ya gama basarwarsa sannan ya ce, "Ke me kike yi?" Munaya ta yi murmushi mai sauti har yana jiyowa ta shafa kan Minal tana faɗin, "Kwance kawai nake ina tunanin rayuwa da abin da ta ƙunsa har ma da wanda ke gudana a cikinta." Ya ce, "Hmm, kamar me kenan? Kana son ji?" Ya kuma cewa, "Mm." "Hmm, yallaɓai, na kula duk yadda bawa ya kai da samun komai na rayuwa, sai ka ga wata damuwa ko tawaya mai kutse a cikin al'amuransa. Ba na manta maganar nan taka da ka taɓa faɗa min. Wani lokacin murmushin da jama'a kan yi iyakarsa fuska ne, amma zuciyarsu su ne kaɗai suka san sirrinta. Lallai wannan gaskiya ne, amma ka san me ke burge ni da ƙara min ƙwarin gwiwa a rayuwata, ko da a ce na tsinci kaina a fagen sanyin jiki?" Galadima ya ce, "Mm." Munaya ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya da Galadima ya ji ta har cikin ransa, yayin da wani abu ya tsarga masa ta cikin kai har zuwa yatsan ƙafa. Ya gyara kwanciyarsa yana jiran jin me za ta ce. Komai girman faɗuwa in har da yaƙinin haƙuri da na ƙarfin zuciya to lallai akwai tagomashin sirrin samun nasara. Haƙuri da juriya ba sa taɓa zama faɗuwa. In har ka ga bawa ya yi haƙuri babu kuma nasara a ciki, to lallai haƙurin nasa kaɗan ne. Sometimes gaggawa aikin shaiɗan ne, sai kuma an sha wahala ake shan daɗi. Abin da kawai muke kasa fahimta shi ne riba akan same ta ne a muhalli biyu, walau a duniya ko kuwa a lahira. Duk wanda bawa ya samu sunanta nasara, amma kowa ya fi fata da samun ta duniya. Sai dai ta lahira ita ya kamata mu fi ɗoki da addu'ar samu. Maybe ta zame mana tsani na zuwa inda ba mu yi zato ba. Hikimar Ubangiji ce ya baka nasara a nan ko kuma a can. Dan babu yadda za a yi a zalunce ka, mai kowa da komai sarkin rahama da jin ƙai ya bari. Bai yarda da zalunci ba, ya kuma haramta shi a gare mu mu bayinsa. Wasu ƙananun hawaye suka gangara ta gefen idon Galadima, fuskarsa ɗauke da murmushi, yayin da kalaman Munaya ke tasiri a dukkan magudanan jininsa da zuciya. Wata nutsuwa ta musamman da ya rasa ta shiga ratsa shi da ba shi ƙarfin gwiwa. A hankali ya ce, "Ke 'yar baiwa ce." A hankali ya ce, "Ke 'yar baiwa ce matar contract." Duk da maganar ƙarshe ta sosa zuciyarta sai ta murmusa, cikin kuma kwantar da murya ta ce, "Ni Asuwa mijin contract?" Ya ɗan dara ba tare da ya shirya ba ya ce, "1-1 kenan."
Munaya ta yi dariya tana faɗin, ni dai ba da manufa na faɗa ba. Faɗi gaskiya dai yallaɓiya tsiwa. Gara ma mai tsiwa da miskili, ko ba komai akan san muna waje ai saboda tsiwarmu. Galadima ya kuma murmusawa ya ce, ki kiyayi ran da zan kama ki Allah. Ita ma dariya ta yi ta ce, yallaɓai, ka faɗi wani abu na baka kyauta mana. Ya ɗan jim tunanin me kenan, sai kuma ya ajiyar zuciya ya ce, me kenan? Cikin wani salo Munaya ta ce, R, ita kawai nake son ji a harshenka. Lallai yarinyar nan ta ga gadon barcinsa, wallahi. Ya yi maganar a zuciya fuskarsa na ƙawatuwa da murmushi. Ya ce, okay, ki bari sai ina gabanki. Tab, in dai ba yanzu ba na fasa. Me na karayar Hajiya Tsiwa? Ai ba karaya na yi ba, lokaci kawai ka bari ya wuce. Ni kar ma fa yaran nan su ma su gado ka. Daidai kenan ai 'yan mata, ko kin manta kyan ɗa ya gaji ubansa? Alfahari kenan, ita uwa an raina ta. Dariya ta bashi amma ya daure bai yi ba ya ce, ke da kike gudun su me zai sa su gado ki? Munaya ta ɗan taɓe baki cikin juya idanu tamkar tana gabansa ta ce, yanzun kana ina? Murmusawa ya saboda basar da maganar da ta yi ya ce, kina son ganina ne? A'a, son sani kawai nake. Na je taɗi to. Shiru Munaya ta yi sai kuma ta ɗan dara, yallaɓai ka san wani abu kuwa? Sai kin faɗa. Cikin danne dariya ta ce, irin ku kwante kuke yi fa. Sai an yi ma 'yan mata tallar ku a samo mai taimakon ku ta aura. Kai ma na san sai su takawa sun maka haka. Sai ya ji kit ta yanke wayar. Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki yana shafa kumatunsa. Ya ɗora wayar saman cikinsa yana faɗin, lallai yarinyar nan kin girma, za ki tabbatar na yi kwantai kuwa. Daga can ma Munaya dariya take ta ƙyalƙyalawa har ta tada Minal. Munubiya da tun ɗazu take kallon ta ta bayan labule bata sani ba ta yi murmushin jin daɗi ita ma. Tana share hawaye. Tana son ‘'yar uwarta sosai. Sannan wayonta da iya mu'amalarta na burge ta. Tabbas Munaya tana da tsiwa amma tana in har za ka takura ta ba za ta taɓa raga maka ba, amma tana da tausayi da son ganin farin cikin wani ko da ita za ta rasa nata farin cikin ne. Ga kuma son girma uwa gyambo. Tana son komai za ka mata ka nuna muhimmancinta a gare ka. A fili ta ce, Allah ya kawo farin ciki mai ɗorewa a rayuwarki ke ma 'yar uwata. Amin Munu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.